Allah. Shaykhuna Shaykhul Mu'azzam.
Tafiyar kai wannan daɗi na sauka gidan na alfarma, gidan Mahamudu yardajje aka bani wuri hannun dama. Aka ce mini mai kake buri? Na samu dukan abin nema. Tunda dai haka ne ina murna zan zayyana duk buƙatuna.
Kowa kwashe mai abu zuwa ake a kai masa?
Bege na taho gare ka gun ɗahir shugaban kowa, abin ayaba abin arzika Imam Qurayshawa.
A kwashe ma kuɗin ya je a kai ma kuɗin ka.
Fitilar Allah cikin bayi masu rabo da ƙarawa, yardarsa kawai nake nema ita ce ƙarshen buƙatuna. Tun ɗaya ƙofar ilahiya kai da kai na riƙe ina sai kai, zuciya da jiki kwana miƙa fansa a gare ni nai sai kai. Komai na bar shi na ya da shi abin nema na ce sai kai. Kamar sutura ce tsatsa cikin zuciya muradina. Ƙofar Allah mafi girma kai kaɗai na tsare wa baitoci, likitan ruhi ka dafa min Ahmad Mahmud na barkunci. Lokaci na duka na baka ranar safiya bare bacci, ambacin kai da shi nake nutsuwa ya fice idanuna. Tambara na nake ta doka ƙofar gidanka ya mafi, abin nema a taskarka ƙaunar ka ta zangare sahi. Nabi na aji ya zama sai kai da ƙofar rabi mazo sulhi, zahiri na baɗini Ahmad Mahamudu kama hannuna. Nagartaccen bayi sahaban khairul bariya ku nake yi wa gaisuwa ta. Soyayya ta yi rana sai ko ina kamar shi, shi kadai aka yi shi sallah sai dafa baya gare shi. Abokin ɗan Amina tun a yaro har ya tashi, kaji a tiku minan nari saniyar ismaili gata. Gaskiya mai kora ƙarya Umaru sirikin Aliyu, Musulunci ya baya da shigarsa Jibrilu Ayyu. Abokin ɗan Amina mai faɗa daidai da hayyu, umarni ko aninsa bana yayi mai nagarta. Alkunya sai Usmanu Nuraini da baya sharri, ma darra Usmanu ba'da hada in binuri. Ango a gurin Ruqayya da Umma Kulsumin Naziri, kai ahir haƙƙin sananan mai taɓa shi ƙwarai kazanta.
To yanzu maulidin na matan da aka ce za a yi nan da jiban?
A ai ba bana ba ne ba, ya ba da shawara ne baɗi.
Zan kukan agaza kai ne a gurin
To ai kuma ya kamar sun ce jibi za a yi.
Wallahi in gobe ce za a yi, gobe za a yi.
ma'aiki Abul Hasanaini na yi shauki.
Na ji malam ya ba da wannan fatawar.
Ina san Aliyu shi ma na
Kuma zai wahala a gaba yau fa.
Wallahi tun da ya ce
ƙaunar sa
Ya ce a ware wa mata
za a yi.
shi ne angon
nasu kuma su dinga yi.
Wallahi to in dai ya ce a yi sai a yi.
Batula sultan ma'aiki ya jira. Baban su Fatima kai rungume ni ya shugaba. Wallahi Mustapha raina ni har da zuciya, suna son ka annabi ba wani sai kai mai gaskiya. Rike na Muhammadu ka rungume ne na Mariya.
Kowa da komai. Me amfanin kuɗi idan ba su yi hidimar ma'aiki ba? Me amfanin kuɗi idan ba su yi hidimar ma'aiki ba? Wai me amfanin sani idan ba annabi za a nema ba? Ina amfanin zama da wanda ba zai sarrafin ma'aiki ba? Mansan Allah da ke na so gaban ka ruwan wankin zunubi ina tuba. Ayya sai da Amina ba kai ta haihuwar ɗa ba. Karbu da ƙofar da ka yarda ininka nufo cikin hadarar kashi na doka wanda zai saka ni na manta daga goma tun da kai kai race mun ba kuɗi na bayar ba ni ba zai maka izini wai mara iyaka ba tun da kai ka fara salatin su ba kai kuma ya ubangijin bayi ban sa na tuba ba yawan ibada nai maka gaba da dama ke Amina ɗan ki ami, ke Amina ɗan ki Amina na da kuɗina sunan ɗan ki dole sai ya ce naira tana alfahari da ɗan ki wanzan ban ga ɗan ki da ko iska ba za a shaƙa ba sai da idan ga ki ba zan daga wa kowa ba. A nan gurin ba a sake ga girma da ya kai hajiya. To ka tuno wasan Allah, ka tuno sai da Amina. Ban ga mai sarautar da ya kai ike a girma ba. Ban ga mai kuɗi ko mai arzikin da ya isa ba. Rabu bai uwar da ta kai farcen da ba sai ba. Wato an fama da ne sai da Amina kai. Ga bai gani da idan ɗanta lokacin wuya. Ga bai faɗa da faɗar ɗanta tun yana baya. Malam Usman ba wacce kai kallo wanda na na duniya. Ki annaba waɗansu zube suna tuba. Ya tafi saboda ka isa. Allah ka wa masu Ibrahim alfarma.
Ai dabara yayi wa wancan waƙar. Dabara yayi wa wancan waƙar.
Mai iko da rayuwa ilahu gwani da ya busa raina. Allah wai shekari na sake dawowa da kaina. Da mulkin shugabana Muhammadu zaɓin zambanina. Tarihin shugabana Muhammadu fitilar zamanina. Yana a sahun gaba musan shi musan matsayin nabina. Sanin matsayin nabina ya bayu sanin darajar nabina. Sanin darajar gwanina ta bayu ganin Allah gwanina. Bautar Allah gwanina ta fuskar koyarwa annabina. Ka san su kitabu sunna da koyarwar abin yabona. Mizanin rayuwa ta abin shi na san Allah gwanina.
Gida kanka don taɓo mana wannan kayan awa a ka kare mana.
Muhammadu mafita
Gida kanka.
Zamanin rayuwata. Muhammadu.
Fita futuhati na zamanin rayuwa.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamin rayuwata.
Zamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamin rayuwata.
Da sunan Rabbu Ubangiji mai tudawi ne na dare da rana. Da ƙarfin iko nasa Allah akan ce Rabbul Alamina. Da ƙarfin kudura tasa Allah kun fa yakunu take gudana. Da ya so zartarwa buwayi a take abin nan zai gudana. Da ya so ƙera sama sama'i cikin kwana 6 tawakana. Da ya so rai a cikin dakika wallahi kamar kibutar idona. Da sunan sa nika toga cewa cikin dukkan al'amarina. Da ne haka buɗe za ya samu ɗiyan waƙa su yi ta gudana. To da an ji a cewa shi yake ba ku sahar nan in an ka tona. Da yardar Rabbu nake ba zata babu tsumi wayo abuna linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamin rayuwata.
Sila ta salati da'iman gun karibu masoyin kalikina. Sila ta kaɗaitar kalikina abotan Rabbu Ubangijina. Silar imani na da Allah da annabi tsanin arzikina. Sila ta shiga ta Islama ya zama hasken al'amarina. Silar in san haƙƙi da Allah in yi shi in san kuɓuta da raina. Sila ta kiyaye hududun lahi haƙƙin mai iko da raina. Sila ta sanin haƙƙin sahabbai haɗa ahlul baitin nabina. Silar koyin mu da atba'u musan falalar Allah gwanina. Sila ta sanin darajar iyaye da kare mutuncin walidaina. Sila ta tsarkake kalikina da safe da yamma Ubangijina. Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamin rayuwata.
Na shaida babu abin bautata sai Allah Ubangijina. Na yarda Muhammadu ɗan Amina ma'aiki ne bawan gwanina. Na yarda da kutubu samawiya duka daga Allah malikina. Na yarda da dukkan mala'ikun nan raƙibu atidu suna jirana. Na yarda da dukkan kaddara da ta zuwa cikin al'amarina. Na yarda da kyakkyawa kaina, na yarda da mummuna kaina. Na yarda da komai daga Allah yake ba ko kwanto a raina. Na yarda da mutuwa za mu koma gurin mai iko halikina. Na yarda da tambayar kabari siraɗin farko ‘yan uwana. Na yarda da ranar alkiyama a yau sa'atu za a zauna da zamanin rayuwata.
To, godiya muke, alhamdulillah.
Zamanin rayuwata.
Alhamdulillah,